ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Summa katamati sura bi qaulihi ta'ala. Sa'an nan wannan sura ta Ali Imran sai ta zo a ƙarshen aya, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. In an ce amanu ana kiran sahaban Rasulullahi, su ne amanu. To in an ce amanu mu ma mun shigo ciki na ma'anarta ya ayyuhal ladzina amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To mu ma muku mun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, da haka mun shiga amanu. Eh, wannan kalma Allah sa mu cika da imani, ma'ana Allah sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ka tahe mu da la ilaha illallah. Allah ka saka mu cikin aljanna cikin ahli la ilaha illallah. Allah ya kara mana san annabi. Allah ya nuna mana shi a baccin mu. Allah ka kai mu Ka'aba Baitul Atiqi da kabarin Muhammadur Rasulullahi. Eh, albarkacin wannan sura da muka zo ƙarshen ta. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru ala da'a, ku ɗau haƙuri akan bin Allah. Addini ba san zuciya ba ne, ku yi shi yanda aka zo da shi. Wani masa'ibi da masihu in sun same ku, ku riƙa juriya, ku nemi ladan abun wajen Allah. Wa anil ma'asi, kuma ku daure dangane da sabawa Allah, ku riƙa fin ƙarfin zuciyarku. Allah samu fa ƙarfin zuciyarmu. Wa sabiru, kuma ku dawoma kan haƙuri dangane da haɗuwarku da kafirai. Fala yakunu ashadda minkum sabran, kada su fi ku haƙuri fa. Eh, in gumurzu ya faru kenan shine jihadi. Eh, in an tsaya ana sha ana ko da kuna jin zafin rana su ma suna ji. In an muku rauni su ma an musu. In kun ga gawa nan can ma da gawa. In takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko yanzu yaƙe yaƙen da ake na wannan zamanin da wannan ƙarfin nan na kafiran da suke da shi, ai suna cutuwa. Eh, suna cutuwa ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah ta'ala yake ba mu labari, warabidu ai aqimu ala jihadi, kuma ku riƙa ribadi, wato tsaron fagen fama, ku riƙa tanadi kenan don ku tsare kanku. Eh, sannan kuma hadisin annabi na cewa ai kai sallah ka zauna kana jiran wata ta zo ma, wannan ribadi ne inji manzon Allah. Amma wattaqullaha, mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu gaba ɗaya, ai fi jami'i ahwalikum, a dukkan komai ka riƙa tuna Allah ne ya ce ayi, kuma da aka da kaza ya same ka ya Allah ya ce ka tsara, dan ya tsara maka komai. Ya ce ma farradna fil kitabi min shay. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin al'amuranku, shine foundation din komai, tsoron Allah. La'allakum tuflihun, lalle ne za ku rabota. Ai tafuzuna fid dunya bin nasari, a duniya za ku rabota da cin nasara kan makiyanku, ranar lahira kuma ku shiga aljanna kuma a tseratar da ku daga wuta. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ce
سورة النساء مدنية وهي 175 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To yan uwa, ga sura ta huɗu dan Qur'ani. Mun faro da suratul Fatiha, suratul Baqara, Ali Imran, to ga suratul Nisa, surar mata. Eh, kaga Qur'ani kenan babu suratul Rijali, amma aka ce ga suratul Nisa'i saboda za mu ji hukunce hukunce na mata a cikin ta ƙwarai da gaske. Eh, madaniya ce, tana da aya 175 ko da shida ko da bakwai a wata kira'a. Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. In an ce nas an kira maza da mata da dattawa da samari da ƙananan yara, kowa an kira mu. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, min nafsin wahida, da gare ku ɗaya tak, shine uban ku Adamu, uban mu annabi Adam, Abul bashar. Manya kaji duk duniyar nan a jikin annabi Adam ta fito. Abinda Allah ke tuna mana a wannan aya mu tuna kan mu kenan. Kuma sannan aya tana gaya mana da ba mu samar da mu aka yi, don haka za a yi lokacin da ba mu, duniya za ta zo ta zauna shiru ba kowa. Ni ba mulkin, ba siyasa, ba soja, ba malinta, ba kasuwar, ba makotakar, kowa ya tafi shiru, kowa na kabari. In muna tuna wannan, a tsaya ana gaba, a tsaya ana algus, a tsaya ana ta wani dogon buri, yau za a tafi gobe wa ya sani. Duniya za ta zo na shiru sai an shekara 40 iskar da za su motsa leda babu a duniyan nan. Allah sa mu tafi a sa'a. A dan adam ai abin tausayi ne malam, a hannu miki. Eh, saboda haka ya ce ku ji tsoron Ubangiji allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halitta ku daga rai ɗaya. Dan Adamu, Allah yana gaya mana annabi Adamu ya fara halitta.
Alaihi salam, Adamu alaihi salam. Mun wuce suratul Baqara ko, inda Allah yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa ta a bayan ƙasa, isanar da mala'iku. Suka ce a taj'al fiha man yufsidu fiha, Ubangiji yanzu ka sanya wanda zai barna, wa yasfiku dima, sai ta zubar da jini. Gashi koyo ana yi. Yanzu ya zama kashe mutum ba komai ba ne. Zubar da jinin nan ku babbar masifa ce. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, muna tasbihi muna yabo gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka, inji mala'iku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Na ka yi umarce su a taho duniya a yabi ƙasar da zai annabi Adam. Da suka zo za su yabi ƙasa sai suka ganta kala kala. Ka gan ka kalli ƙasa kowa yau ai ba iri ɗaya bace. Akwai wani gun yashi ne, wani gun tsakuwa, wani gun tabo, wani gun yashi, wani gun fara, akwai ja, akwai baka, akwai gun sanyi, akwai gun zafi, akwai gun tudu, akwai gun kwari, duk ga ta nan iri iri. Wanne iri za su iba sai suka rasa. Sai Allah ya umarce su ebo jinsinta, wato a ebo ko ina dai a taƙaice, ku ebo kalolinta. Ya wannan hadisi ne na manzon Allah. Dogon hadisi ne iya na annabi da ya bayani. To da suka ebi kalolin ƙasar shine da aka yi annabi Adama a haka sai ya zama ƴaƴan Adama kaga mun zama iri iri. Ta gama ya kaga ba irin mu ɗaya ba. Amma wai wayancan jajaye nan baƙaƙe ba nan ake nufi ba. Duk inda muka taru sai ka gama mun sha bamban. Yanzu haka a taron sai ka samu mai mugunta da marar mugunta, mai haƙuri marar haƙuri, ka samu mai kyauta, ka samu marowaci. Allah ya raba mu da rowa. To kaga ai musulunci bai yarda da rowa ba. To kaga bamban kenan. Kuma sai ka samu jaribi, sai ka samu rago. Dan a hadisin ma aka ce in ka ga rago a sahara aka ebe shi. Ka san kasa akwai sahara. To haka aka halitta annabi Adam. To nan zance ne mai tsawo yadda Ubangiji ya nuna mana da labari yadda ya zo da tarihi. Allah ya umarci annabi Adamu ya raya shi kuma i gaya mala'iku ga sunan wasu abubuwa ba su ci wannan jarrabawa ba. Suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sai Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Adamu Allah ya bashi labari sanar da su komai. Sai Allah ya ce to ya fi ku gaida shi. Fasajadu, suka faɗi suka gaida shi, illa Iblis. Fatan Iblis lam yakun minas sajidin, shine bai sujjada ga annabi Adamu ba. Karamci irin na Ubangiji sai ya ce ya Iblis ma manaka Allah ta sujjada izamartuka, me ya hane ka kai sujjada na umarta ai sujjada? Ka duba karamcin Allah. Yanzu kai in kana da yaro sai ka aike shi ya ki zuwa, take zaka ɗauki shi ka ce a kamo shi ko ya zo gidan ko kaza. Amma Allah ya ce ku yi gaba ɗaya, sai suka yi su mala'iku. Iblis shi kaɗai ko kunya bai ji ba sai ya tsaya. Da aka ce meye dalili, sai ya ce wai Kalakato ne min nerin wa kalakatuhu min ɗin. Ai an yi shi ne da wuta, an yi Adamu min ɗin da yumɓu, saboda hasada. Allah raba mu da hasada. Yasa annabi ya ce mai hasada ba shi da addini. Ba ruwan mu jama'a, matsaya mai ta kanmu. Ka ji fato abin da Iblis ya fara yake nan hasada. To daga nan kuma Allah ta'ala ya jarrabe shi aka tsine masa albarka saboda wannan girman kai. Allah raba mu da girman kai. Ne yasa a hadisul qudsi Allah ya ce al-kibr ya urdai wal azamatu izari faman naza'ani fi wahidin minhuma kasabtuhu fin nari. Allah raba mu da girman kai. To kaga Iblis yayi hasada. To daga nan Allah ta'ala ya ba mu labari annabi Adam an halicce shi kadai. To yanzu kuma Allah zai mai da su su zama su bi shi annabi Adam.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Wa bassa min wa khalaqa minha zawjaha, da su shi kadai ne, sai aka halitta minha daga wannan ran ɗaya zawjaha, Allah ya halicci matarsa ita ce Hawwa. Hadisin annabi ya ce an halicce ta da kashin haƙarƙari na hagun na annabi Adam. Ka san haƙarƙari akwai kasusuwa, to na hagun na ƙarshen sama wanda ya kowanne karkacewa da shi aka yi ta. Shi yasa annabi ya ce mana mata ku yi haƙuri da su, an yi su da kashi karkacacce, haka za ku ji daɗi da su a karkace. In ka ce matarka 100% sai ta ma yanda kake so zai wahala. Yasa annabi ce fastamti biha wa biha iwaj, ku ji daɗi da su amma a karkace. Yasa ne ga kila ma wata rana ka zo da abin alheri 100%, ka zubo nan a leda, ka zubo nan, sai ka shigo su fusatar da kai su gule ka, sai ka ji ba ma abin da ka ka ina ma kai ma baka zo gun nasu ba. Sai a hankali, sai a sannu. Saboda haka Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, sai aka halicci matarsa minha daga wannan ran na annabi Adam. Su biyu kenan yanzu. Sai Allah ya umarce su da shiga aljanna. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
Ku shiga kai da matarka, wa kula min hasihi itma, ku ci komai ku sha komai. Sai aka ce amma ga wata bishiya can kar a je kusa da ita. To shine Iblis ya zagaya ya zagaya ya san hanyar da zai bi ya je iya yaudara. Yace hal adulluka ala shajaratul kuldi wa mulkin la yabla. Duk wannan Annabi Adamu bai sallama mara ba sai da ya rantse da girman Allah. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Annabi Adamu ya san Allah, sai ga yanzu zai rantse da girman Allah kan ƙarya, yana ganin abin da ba zai yi ba ne. Duk wani rantse da Allah to ya san maganar haka take, yasa ya sallama. Yanzu da Annabi Adamu zai zo ya ga ƴaƴansa yaya? Mutum ya ce wallahi tallahi kuma ba haka ba ne, billahi allazi la ilaha kuma ba haka ba ne. Ya kamata rantsa rantsan nan mu ji tsoron Allah. Eh, saboda yanzu mutane an mai da Allah kamar abokin wasa. Amma Annabi Adamu sai iya yadda saboda wannan rantsuwa. To shine Allah ya jarraba mu aka dawo da mu nan, da yanzu muna can. Lalle ko shaydan abokin gabar mu ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa. Eh, ga mana mun shigo, mu Allah aje mu a nan, mun shiga hannun wayansu sai a hankali. Eh, ana tarar da sai a doron kasa, rabi masu hankali rabi marasa hankali, haka ne mana. Eh, to Allah ta'ala ya ce daga nan sai aka baro Annabi Adamu da Hawwa su dawo duniya. Da suka doma ba a ba su guri ɗaya ba, sai aka raba musu gurin zama saboda jarrabawa. Da Annabi Adamu ya sunkui da kai ya sujjada iya tuba ga Allah, bai daga kansa ya kalli sama ba sai da ya shekara 100 yana kuka saboda kunyar Allah. Shekara 100 bai kalli sama ba, yana jin kunyar Ubangiji, tare da an yafe mara ba. Ta ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya gafarta wa Adamu, kuma Allah ya gafarta mana. To daga nan Allah ya ga damar su haɗu saboda suna da tsawo. Allah ya ga dama su haɗa suke ganin ido juna. Tarihi ya nuna sun haɗa a filin Arfa a wannan dutsen. Can sai ya ganta sai ta gan shi, kowa sai ya ji daɗi, ana begen juna. To saboda manya akwai kunya sai ta zauna, shi ya ƙaraso. Ina ga yanzu dai mu ma mu muke bullawa, duk girman ka kai zaka je a wahalar da kai kuma ko. Eh, to Allah kenan. To kaga a nan suka haɗu. An ce ya gangaro kasa yayi ibada, shine ake cewa masallacin Annabi Adam. Daga nan suka bar nan suka tafi gurin da ake kiransa Muzdalifa. To a nan suka kusanci juna. Tarihi ya ce dai ta yi ciki 20, ƴaƴa 40, bibi take haihuwa bibiyu. Da haka ga mana shine Allah ya ce wa kalaka minha zawjaha wa bassa minhuma ay faraka wa nashara. A tsakanin su biyun nan a nan duniya suka fara haihuwa, Allah ya daidaita ifitar rijalan kasiran, mazaje masu yawa, wani sa'a da mata su ma kasiratun masu yawa. Wattaqullah.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah. Ana yawan maimaita mana sha'anin takawa. Eh, Allah ya taimake mu da tsoron sa. Dan hidin mai tsoron Allah to zaka same da saukin lamari. Eh, kuma zai zama mai adalci. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junan ku domin shi, ka cewa na dan Allah kai min kaza, dan Allah ku taimaka min, dan Allah yi min kaza, dan Allah ku turo min nan. In dai Ubangiji yana da kima da zaka ce ai maka abu domin shi kuma ai ma, kana da kima da zaka roko domin shi, to ya kamata kai ma ka ji tsoron sa, ka bi umarnin sa. Wal arham, kuma ku ji tsoron Allah, kar ku yanke zumuntar da ke tsakaninku. Allah yana kira mu mu rinka zumunci. Ƴan uwanka ka riƙa girmama su, in ya dace a taimaka a riƙa taimaka musu ta kowace irin fuska da sakin fuska. Idan zumunci yanzu ya karanci. Eh, to saboda haka ana kiran, wato abin da ake nuna mana a wannan aya, kar mu yanke zumunta. Ai an ce yanzu da su biyu ne, ta jikinsa aka fidda maza da mata. Ashe kaga asalin mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Saboda haka yanzu in kai ƙarya ɗan uwanka kai wa ƙarya, in ka shiryo dabara ƴan uwanka ki shirya dabara, in kai algus kai wa ƴan uwanka algus, in kai girman kai ƴan uwanka ke wa girman kai, in kai mugunta ɗan uwanka kai wa mugunta, ina riba ana? Shine ya ce ku ji tsoron Allah, ku sadar da zumuncin da ke tsakaninku na ƙaunar juna, na girmama juna, ku taimaka juna.
Na'am.
In kai faɗa da ɗan uwanka kuke rigima, ina riba a wannan? Eh, wal arham, inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah ya tabbata gare ku mai kula da ayyukan ku ne ku bayi, ai hafizan li a'malikum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
To Allah ta'ala yake mana wa'azi bayan an mana shimfiɗa.
Allah ya ce waɗanda suke da marayu a gidajensu, yara ne ƙanana marayu, ubansu ya mutu, kila uban ku ɗaya, kai ne babba, aka ce ka kula da kayansu, ko ƴaƴan wa, ko ƴaƴan kane, ko ƴaƴan uwa. Abinda ake cewa maraya wanda ba shi da uba, shi ma kuma kan ya balaga. Dan in ka riga ka balaga ko iyayenka na nan, so ake ka ba su ba su baka ba. Eh, kai ma ka fara sakayyar abin da kuma suka yi ma. A riƙa bin iyaye wajibi ne yan uwa, a riƙa faranta iyaye, a riƙa biyayya ga iyaye ƙwarai, dan Allah yakan fushi da fushin su, yakan yadda da yadda su. Su ne foundation ɗin komai, ba a wasa da su. Shine Allah yake to marayu da suke hannunku ku mummune, wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Eh, dukiyar da aka raba aka ce wannan gadon sa ne, lokaci ya yi hankali, to a ɗau dukiyarsa a bahi iza balagu rashidina. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kar ku haɗa haram da halak. Al-khabis shine mummunan abu, bit-tayyib kuma mai kyau, tayyib shine naka, kabis kuma ya zama na maraya, a gurin ka ya zama kabis. In ka ɗauko ka ci ta hanyar da Allah bai ce ka ci ba, shine ka ci mummunan abu, ka ci haramun. Shine Allah ce kar ka haɗa mai kyau da mummuna, ka ci ta hanyar da Allah bai ce a ci ba, kamar yadda yake faruwa. Wala taqulu amwalahum ila amwalikum, sannan kar ku haɗa dukiyar maraya zuwa ga taku. Kaji fa, wato ana samun dacen aka ce masu dabbobi, ya tara dabbobi ga na maraya an bahi, in zai sai sai da ta maraya cikakkiya, sai duba ramammiya kanjamammiya a nasa, sai ya kamo ya ce ga ta nan na mayar mar. Bayan ya duba ta maraya babba ya sayar, ya biya bukatarsa, sai ya duba lalacacciya a tasa ya ce ga ta nan, ai masha ruwa magirmi ne. Allah ya ce kar ku yi wannan. Innahu, cin dukiyar maraya, kana huban kabira, zunubi ne mai girma a wajen Allah.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Dan zauna isa haka.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wa in kiftumu alla tuqsidu fil yatama, Allah ya ce in kuma kun ji tsoro ba za ku gudanar da adalci ba cikin sha'anin yatama, mareniya. Mace ce mareniya a gidanku, ta isa aure, za ku aurar da ita, sai kuka yi niyya bari ku yi haɗin gida, kila kai za ka aura, kila kaninka, kila wanka, kila ɗanka, kila musulunci bai hana ku yi aure kai da ita ba, to kuna so za ku yi haɗin gida, to Allah ya ce da Allah ku zartar da adalci. Kaga yanzu abu ne a gida, tuwo na mai na ko kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. To kila irin ta yadda take nan da unguwa kuka je kuka kashe dubu kaza, 50,000, 100,000, dubu kaza ko. Saboda haka sai Ubangiji yake gaya mana, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba game da sha'anin auren mareniya, ba fa ita kadai ce mace ba, Allah bai kuntata muku ba. Fankihu, ku je mun ku auro a wani dangin, a wani garin, ma ɗabala kun minan nisa'i, waɗanda suka yi muku daɗi cikin mata suka burge ku, dan musulunci baya son auren dole. Maimakon ku aure ta ku tauye mata haƙƙinta, ya kamata a bata sadaki 20,000, sai kuka ce 3,000. Allah ya ce kar ku yi wannan. In kuna gudun ba za ku zartar da adalci ba cikin sha'anin auren mareniya, Allah ya ce ku je ku auro kuma ku batta a zo a nema a hannunku. Ku auro masana ko biyu, an yadda mai mata biyu a musulunci. Wasu lasa an yadda mai mata uku uku. Wa ruba an yadda mu jera mata hurhudu, amma wala tazidu ala zalik, ba a ƙari kan mace huɗu, kususiya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa in kibtumu Allah ta'dilu, Ubangiji ya ce kuma nan ma in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, dan ba a san mu zalunci junan mu yan uwa. Eh, Allah ya haranta zalunci a karan kansa, ya sanya shi tsakanin mu ma haramun ne. Eh, kana nufin Allah ya ce in kun ba za ku iya gudanar da adalci ba cikin sha'anin matan naku guda biyu ko uku ko huɗu, to fa wahidatan, ku aure ɗaya ku yi haƙuri, domin in matar ka ɗaya ba zancen ka je can ka tauye mata haƙƙinta. Eh, adalci da ake magana ga mai mace biyu ko uku ko huɗu, fihinna game da su bin nafaqati, kamar ciyarwa, shine adalcin, abin da wannan ta ci shi wannan za ta ci, kar a samu bambanci. Eh, kar a samu wannan. Wal qasami, da rabon kwana, kwana biyu a nan biyu a can, ko ɗaya a nan ɗaya a can, ko uku a nan uku a can, tunda shari'a bata ce adadin kwana kaza za a yi ba, kai ne za ka yanke ko su su yanke, ku shawara. To nan ma kai adalci. Yawa, sai kuma sutura, nan ma ana so kar a yi fifiko, ya zama to ko ba iri ɗaya ba kuɗin su ya zama iri ɗaya. Wannan yadin 2,000 ne, to can ma ya zama a tamfar 2,000, shadda 2,000 ce nan ma, ko kuma ya zama iri ɗaya anko da aka saba kenan ko, amma ankon ba wajibi ba ne. Yawwa, in dai suna son, shine ake nufin lalle ne mai adalci.
Shine ce fa in kibtum wa alla ta'dilu fawahidatan, ku auri ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da hannunku i mallaka, min al na bayi kenan. Domin izlaysa lahunna min al huquqi ma lizawjat. Baiwa wato kafin bature ya zo ya kori bauta kenan ko za a ba maganar bayi. To kaga adalcin da aka ce kenan a yi. Akwai kuma wanda ba a zarge ka ba kamar na zuci. Na annabi Allah ya ce walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ka iya jere ƙaunar matanka ba ko da ka so ka haka. Ma'ana kila a samu bambanci in kana tare da mata, ta yi ka so su duka, kowace kana son ta mutuƙar so yadda kake son wannan, ta yi kuma a samu shugaba a zuciyarka, dan ta yi halin su ba ɗaya ba ne ko. Wannan ta iya magana, ga tausayi, ga sakin fuska, wannan kuma ba haka take ba, kila ba ta tausaya ma, ba ta da sakin fuska, kila ma kazama ce, wannan ko ba kazama bace, kai baka san kazanta. Kaga to ana ake samun bambanci na jan hankalin ɗa namiji, abin da mata mafi yawa ba su gane ba kenan. Ba abin da ake mallakar ɗa namiji sai biyayya. Mutukar mace na bin mijinta tana faranta mar, to za ta mallake shi insha Allah. To shine kaga a nan sai a samu bambanci. To wacce take so kuwa ce sai ta kuma ta ɗauki shi in wata ce, maimakon ta yi abin da waccan take yi, kila a ɓoye ta mata ta ma siyaya ta saye ka, ta ma siyasa ta saye ka, ita kuma ba ta yi ba, sai kuma ta zama abokin faɗa ne ya zo. To Allah dai ba mu zaman lafiya. Allah ta'ala ya ce aw ma malakat aymanukum zalika adana Allah ta'ulu. Ka auri mace uku, huɗu ko ƙwaya ɗaya, ko ku tsaya kan sadaka. Allah ya ce shi yafi daidai, ba za ku auri mareniya dai ku karkata ku zalunce ta a kama ku ba.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
A musulunci ba a aure sai da sadaki. Liman ma ya ce wala nikaha illa bi waliyin wa sadakin. Lokacin ɗaurin aure ana faɗin wannan ko? To idan aka ce ka ba da sadaki an ɗauro aurenka, to kai wannan wani nauyi ne na wajibi ka sauke shi a wuyanka. Ita kuma in an bata kyauta ce Allah ya bata, ba ku kuka bata ba. Shine Allah zai gaya mana in za ku yi aure, tunda an ce biyu ko uku ko huɗu ko ita wato mareniyar, Allah ya ce wa atun nisa, ku baiwa mata sadukatihinna sadakin su nihilan, kyauta ce gare ku. A adiyatan an ɗibi nafsin kenan. Ku ba su kyauta ce daga Allah. Fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, in ita ce bisa daɗin rai ta ɗau wani abu ta bai mijin bayan an bata, ta ce ga kuɗi ba abin da zan yi da su, ka riƙe mana, ko ka siyo abinci, ko ka ɗinki, ko ka je ka ƙara jarinka. Ta ɗau kyauta ta baka duka ko kaɗan, fa kuluhu, ku karɓa ku ci, hani'an mai daɗi, mari'an mai kyakkyawan ƙarshe, ma'ana mahmudul aqibati, mai kyakkyawan ƙarshe. La darra fihi alaikum fil akhirah, kiyama ba za a ce ka ci haramun ba, haƙƙi ne ta baka waye ka karɓa. Ashe wannan aya tana jan hankalin mata su riƙa kyauta ga mazaje. Idan kyauta tana ƙara soyayya. Shi da ya ganki ya ce yana son ki, kila wani ya ganki tsantar da yawo zai iya buƙata, iya ƙauna ki, kin masa. Tun kina abin nan yake ta fama ayi wannan ayi wannan, ƙarya da gaskiya duk yadda zai burge ki nema yake. Aka ce yau ga ki ya zo ya kawo ɗaki ko ya gina ko ya kama ya saka ki a ciki, ya ba da sadaki, ya yi lefe, ya yi kaza, ya girmama iyayenki. To kuma heme kuma duk mutumin da aka ce an ɗaura mara aure an kawo masa mace an haɗa shi da aiki. Yasa aka ce duk wanda ka bashi yarka ya riƙe ta, to in ka gan shi girmama shi. Eh, wannan haka yake, mu riƙa girmama juna. Ke ma kuma yanzu iyayensa sun zama iyayenki, kannansa kannanki ne, yayinsa yayinki ne. Yanzu kuma ke ma iyayenki iyayensa ne, yayinki yayinsa ne, kannanki sun zama kannansa, da an zama ɗaya. Ai kowa yana alfahari da uwa da uba, ka ce uwata da ubana ko? To da babarki da babanki ko da babarka da babanka ba su san juna ba sai dalilin aure. Ashe mutukar aka ce wannan matar ka ce kai miji, yanzu kun zama ɗaya kuma. Eh, sai girmama juna, sai alkhairi. To shine Allah yake nuna mana, mutukar an ce mace ta zo ɗakin miji aiki fa ya same, in kaga ta buɗe baki ko ta tashe shi ya fita ko ya aika. Ko ba haka ba ne zamanin yanzu? In kaga ta buɗe baki ta za ta yi baka nanzir, ba mu da ici, shinkafa ta kare, ba mu da fulawa, ba gari, ba taliya, ba omo, ba sabulun wanka, ruwan aikin kenan babu babu babu. Ai shi yasa yanzu in aka ce wannan mace ce wannan mijinta, yanzu mata ne suka aza mazaje, ba maza ne suka aje mata ba. Eh, in kin ga mijinki ko kun ga mijinku, ku kuka ajiye yanzu, ba shi ya ajiye ku ba. Zaman ku yake a garin, kullun ya fita don ku ya fita. Ashe wannan lalle ku riƙa tausaya masa. Eh, ka duba irin gwagwarmayar da maza ke fama don neman abinci, kuma Allah sarkin daidai, kowa ya ba shi aikinsa.
Kai ma yanzu wannan yaran da aka haɗa ta da su, in an ce zauna kai gadin su kwana 3, an haɗa ka da aiki, kowa da nasa aiki. To shi yasa aka ce mace ta riƙa girmama miji. Saboda haka aya tana nuna mai kyautar tana ƙara soyayya, ko da zaman yau da kullum. Ya saba mai wadata ne kullum ya ba da 500 ya fita, wani 300, wani 400, wani ma naira 100, gwargwadon samunsa. To kullum ije i dawo kullum. Yau sai ya ce yau bai tashi da kuɗi ba. Ta irin wannan in yan naira ya ce sa kuɗin ka tafi da shi aljihu, da lafiya, ranka ya daɗe. Me ya faru? Ka je dai za a yi abinci insha Allah. Ya zo ya tadda abinci gyararre, ba zai ji daɗi ba? To ta samu lada. Dama mace ta ci da mijinta abu biyu, ko kyauta ko sadaka. To yanzu ina mai ƙoƙari ce ma za ta ce bari zan ranta maka, sai dai baka biyan bashi, sai ta goranta masa. To kaga dai aya tana nufin mata su riƙa kyauta ga mazaje, saboda ku kuka ajiye shi, ba shi ma ajiye ku ba yanzu, don kullum zaman ku yake a garin. To dukan mu dai Allah ya ba mu zaman lafiya, wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Allah ya ba mu nasara. Mai Allah ya ce?
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Sannan za a ba mu labarin hukuncin wawaye waɗanda aka raba gadon mahaifinsu. Ubanku ne mutu aka raba gado, sai zama ga mai hankali amma wawa, ana samu. Allah ya ce to wala tutu sufaha, kar ku bai wawa, almubazzari ne minar rijal, almubazzari cikin maza, wal nisa'i ko mata, ko da manya ne, kar ku bashi dukiyan an raba gado. Ma'ana an kun bashi zai je ya lalata da ita, ana samun irin wannan. Shine Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum, kar ku bai wawa dukiyarku, ba a ce tasa ba kuma ya kace tamu, tare da ce ai ga dagun ubansa ta zama tasa, halal ɗinsa ce. To ashe wannan yana nuna mana in Allah ya tara maka arziki ba naka ne kai kaɗai ba. Haka nan in aka ko da kai talakan ma yanzu, aje yanzu kana da yar 200 aljihunka, kana cewa 200 nake da ita, to ba taka ce ba, tamu ce kenan. Misali yanzu mun tashi daga nan an yi addu'a, an gurin ku da nisa, tare mai mashin za kai ce ko da kusa ne ma, tun da dare ne, ce kai ni guri kaza, ya ce tun da dare ne naira 30 zaka ba, da ka yadda ka hau 200 ta zama taku, za ku fara ci tare. Yana baka canjin, to shi ma naku ne kai da wasu. Da haka rayuwar take, wannan ya haɗu da wannan, wannan ya sarkafa da wannan. Yasa ake so mai adalci, mu tausaya juna. Shi yasa Allah ya ce amwalakum, dukiyar ku ce. Amwaluhum allati fi aydikum kenan, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah ya sanya ku ne tsayu cikin al'umma, domin arziki da shi ake rayuwa. Yasa ake son a kula da shi, baya son almubazzaranci, a kashe shi ta hanyar da ya dace. Amma warzuquhum fiha, ku riƙa bashi abinci shi wannan wanda kuka karɓi dukiyar tasa kuna majuya ta, waqsuhum, da sutura da kuɗin magani da na makaranta, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya mana magana mai kyau kuma su alƙawari cikakke cewa za ku bashi dukiyarsa lokacin da ya zama shiryayye. Allah ya ce:
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce wa butulul yatama, Allahu akbar, ku riƙa jarraba marayu qabla bulugi fi dinihim, kafin su balaga game da addinin su, marayu da suke hannunku, wato kamar wata amana ce, aikin lada za ku yi. Wa tasarrufuhum fi amwalihim, da kuma yadda za su juya dukiyar ku koya musu tun yana dan ƙarami, ko yar 1000 ce, a dubu wani ɗan abu ya riƙa yi ke ne dai fara, kar a bari dukiyarsa ta mutu. Saboda zuwa gaba za ku dan kamar sai ya rasa yaya yake da ita, sai ta lalace. Shi ne ku jarraba marayu kafin su balaga cikin addini. Ka ce wani je ka ebo mu ruwa a buta, sai je ebo ma, sai kaga ya kama hada hannaye facal facal, ka ce ba haka ake alwala ba. Dama in ya kaca za ka yi zauna ka yi alwala in gani, kaga ya iya ko bai iya ba. Sai ka ce farko sai ka ambaci Allah, sai ka wanke nan sau uku, ka wanke nan sau uku, ka nuna masa yadda ake yi alwala irin ta Rasulullahi. To maraya kenan, ina ga ƴaƴan da muka haifa al'ummar Annabi? Da yanzu aihuwar aka iya, tarbiyya ta ci karanci.
Eh, kaga ɗa kamar ta sama ya faɗo, in kaga iyayensa kuka suka je na yi. Saki, Allahu akbar. Muna da aiki ƙwarai jama'a. To Allah ya shirya mana ƴaƴan nan namu. Shine Allah ya ce ku jarraba su hatta iza balagun nikah, har su isa aure, wato balaga kenan ta same su, har su balaga. Balaga ɗa namiji kuma i kwanta bacci ya mafarki, eh, ko kuma a ga gashi a mararsa, ko muryarsa ta fashe, ko a ganye da wani ɗan tudu a nan raƙumin wuya, duk dai. Eh, Imamu na Malik ya ce in yi shekara 15 ya balaga. Fa in anastu minhu rashidan, in kuka ga alamar shiriya tare da shi, to ku ɗau dukiyarsa ku bashi. Shine fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗau dukiyarsu ku basu. Wala takuluha ayyuhal awliya'u, kar ku ci dukiyarsu israfan dan barna bi gayar haƙƙin, wa bidaran da hanzarin an yi kabaru kan igirmata salwanta, kar ku yi murmugunta. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda mai madata ne daga cikin ku ya kame daga sha'anin marayu, ya nemi ladan abin da ya musu wajen Allah. Wa man kana faqiran, in ku talaka ne kai, falyakul bil ma'ruf, sai ka ci gurgudan wahalarka. Kana juya musu dukiya lokaci kaza, ya tsaya a yi lissafi, nawa ce riba, nawa za a dora musu, nawa kai za a sallame ka aikin da kake musu. Anas ɗan Malik, dan annabi ya ce wanda ya kyautata maraya ka hatai ni aka za mu shiga aljanna ni da shi, in ji manzon Allah. Anas dan Malik ya ce a garin ku gidan da yi kowanne gida tsiya, gidan da akwai maraya ana cutarsa. Gidan da yi kowanne gida arziki da alheri, gidan da ga maraya ana faranta mar. Eh, fa iza da fa'atumu ilaihim amwalahum, yayin da za ku ɗau dukiyarsu ku ba su, Allah ya ce fa ashidu alaihim, ku kafa shaidu. Eh, a kira wani da wani su zama shaida. Yau ga kayan su wani zan ba su kaza ne da kaza, lokaci kaza aka danka mun, yau ga zan ba su da hannuna, ina yi wa Allah godiya. Sai a kafa shaidu a rubuta, su riƙe takarda, kai ma ka riƙe, dan kada a nan gaba a samu jayayya. Eh, to Ubangiji ya san halin mutum, akwai son kai. Shaidar ma a iya hada baki da shi dan a cuci, dan dukiya mai ba a sa yanzu. Shaidar ma sai a hada baki dan a cuci maraya. Sai Allah ya cike jimla yake wa kafa billahi hasiba. Ku kar ku manta fa Allah ne mai hisabi gobe alkiyama. Ai hafizan li a'mali kalkihi, mai kula da ayyukan bayi ne. Duk yanda kuka yi dai Allah na nan ya sani, kuma yana nan a madakata, duk za ku zo tare. Allah ya ce
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
A da idan mutum ya mutu, in ya bar yaransa ba a ba su gado, sai dai wani ƴan uwanka su ebe gado, ko yayanka ko kanne. Duk tarin dukiyarka ko mun kankanta da yaranka sai su wulaƙanta. Eh, jahiliya ke na musulunci ya zo ya gyara duniyar nan kakaf, wanda kaga ana ta fama sai an bata gaskiyar nan. To kaga amma in dan babba ne, ka bar ɗanka babba wanda zai hau doki zai yaki, to sukan ba shi gado. Mata kwa kwata kwata ko babba ce ko karama ba ta da gado, ta sozarta. Sura tana karantar da mu yadda ake kwato haƙƙin raunana. Shine Qur'ani ya sauka ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani, mazaje suna da ainihin rabon gado cikin abin da mahaifansu suka bari, wal aqrabun da ƴan uwa na jini, walin nisa'i nasibun, su ma mata da maza da manya da yara suna da rabon gado mimma tarakal walidani, abin da iyaye suka bari, wal aqrabun da ƴan uwa, mimma kalla ko mun kankanta dukiyar. In an jima za mu ji yadda Allah ya ce a raba ta, au kasura, haka kuma ko mun tarinta. Ja'ala Allahu nasiban mafarura, Allah ya sanya ta rabo ne yankakke, haƙƙinsu ne, ku ɗauka ku beka musu ku zauna lafiya.
وإذا مساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wa iza hadara, yayin da wani bawan Allah ya rasu, ƴan kusa suka zo raban gadon su ga da za a raba, ƴan uwa ne amma ba sa cikin magada, babun hujibi ya tare su, su sai dai su kallo, suka zo su ga ya za a rabu. Ubangiji yana tuna mana mutuwa ƴan uwa. Eh, wani bawan Allah ne ya mutu za a raba gado, to kaga ai kamar da mu ake. Shi yasa ma mutu ya mutu ba a san jinkirin raban gado, dan yanzu sai kaga an ce wai ba za a raba ba, ai za a raba zumunci. To ku zama kuka zo ku raba, in an jima na ku za a raba. Eh, kowa ya samu rabansa. Allah ya ce to an zo za a raba gadon, sai hadaral qismata ulul qurba, in kusa suka zo wanda jinin su ɗaya amma ba sa cikin mimman layu rasu, waɗanda su ba za su yi gado ba, suka zo kallo, wal yatama da marayu na unguwa, wal masakin da talakawa, dan an ce masakin ana nufin talaka. To farzuquhum minhu qabla alqismati, ku ba su wani abu kafin ku shiga raban gadon, ku yanko wani abu ku beka musu, ku ce ku rarraba tsakaninku.
Wa qulu lahum qawlan ma'rufan, kuma ku gaya masa magana mai kyau, jamilan kenan, bi an ta'taziru ilaihim, ku ba su hanzari, ku ce innakum la tamlikunahu, cewa wannan dukiya mu ma ba tamu nace, wa annahu lisigara, ta yaran nan ce kanana. Shine wannan aya wasu malamai suke cewa haza mansukun, an soke ta. Wakila la, aka ce a'a, hukuncin ta nan, walakin tahawunun nas, mutane ne ke walakanta, an zo da gado ba sa wannan ba da kyautar. Eh, amma kuma Abdullahi dan Abbas ce wajibi ne, ayan nan tana aiki, in an zo da gado yan kallo ku ba su wani abu, su masa addu'a shi wanda ya mutu, in ji Ubangiji.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah yake mana gargaɗi dangane da masu marayu fa. Allah yake gaya mana, yasa nan marayu ne yanzu ana rufe ido. Ni ina mamaki a fasa rabon gadon ma a bar maka ba, sai Allah ya ga maka huta. Mu riƙa sa Allah sha'anin mu yan uwa. Allah yake wale kashal lazina law taraku min kalfihim zuriyatan li'afan, lalle ku kame daga sha'anin marayu waɗanda kuma da za ku bar a bayan ku ƙananan yaran nan da kuke haifa, kuna gudun kasu tozarta, ɗan ku yangun nan naka ka tafi ka bar su, kana gudun kasu walakanta a duniyan nan. Shine Ubangiji ya ce ku ji tsoro mana, allazina law taraku min kalfihim, waɗanda su ma da za su bari a bayan su, ai ba da mautihim, su bar zuriyatar da afan ƙananan yara, kafu alaihim, suna jin tsoron kar ƴaƴan su zarta. To falyattaqullaha, ku daure dan Allah, ku ji tsoron Allah fi amril yatama, cikin sha'anin marayu. Wal yatu ilaihim ma yuhibbuna an yaf'ala bi zuriyatihim, kuma ku yi abin da kuke so ko ba kwanan Allah sa ai wa ƴaƴanku haka, inji Allah. Eh, wal yaqulu qawlan sadida, kuma ku gaya mara lafiyan magana mai kyau. In an ce wal yaqulu limayyiti, ai mutum ya mutu ba a magana da shi, ana nufin mara lafiya, in bai da lafiya a samu mai zama kusa da shi, dan wani juyi ba zai iya ba sai an gyara mar, wani ga kazanta ba zai iya gogewa ba, lokacin sallah kuma alwala ba zai iya ba, kuma sa taimama. In kaga abin ya canja ka ce wani ana bin ka bashi, kai fa kana bin wani, in yana bi muku bayani kai ya tafi da wani haƙƙi, dan uwanku ne, ku taimaka masa, dan shi lokacin gani yake ko zai haye, kai kuma kaga ga mai ya canja. In ma mai dukiya ne an so ka masa nasiha, ka ce wani ko za ka yi wani yaron nan naka wasiya, ya daɗe iya maka ƙoƙari amana, gashi in ya mutu, in ka mutu bai da gado zai tsallake, ko a bashi wani abu, ga kanin babanka wane ko wan babanka wane a bashi kaza, ko kanin ka wane ko wanka wane bashi da komai, dan abin nan da Allah ya hore ma, ko zaka ce a bashi kaza, ko ka mutu kai wasiya, i faɗa a rubuta. Shine wali yaqulu qawlan sadidan. Amma da aka ce qawlan sadidan, ana nufin bi an yamuruhu an ya tasaddaqa bi sulusu mali, ku gaya mar kar'i ko da wasiya zai karye ta sama da sulusun dukiyarsa. Eh, to kaga mutanen da kenan mutum zai mutu aka ce kamar wannan, amma mutumin yanzu wani zazzaɓi ya rufe shi mai ƙarfi, ka zo ka zare mar ido ka ce wani ana bin ka bashi, an yi warware haushin ka zai ji kuma ya ce kai abokin gabansa ne, ce wai wani na zuwa kaina wai ana bi na baki. Eh, ya ce kuma baka kaunarsa, ba zai tunanin kana so ya je lahira ne kalau ba. Eh, ya ce baka kaunarsa. To kaji da Ubangiji ce ku gaya musu kaulan sadida. Allah ya ce
إلا الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama, waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, ba yadda Allah ya ce a ce bi gairi haƙƙin, inna ma yakuluna fi budunihim nara, wuta suke ci inji Allah, ba komai suke ci ba sai wuta. Yanzu wuta jama'a, kasko a ciko shi da garwahin wuta balo balo, a ce mu haɗiya zai yiwu? Allah dai ba wasa yake da mu ba. Kuma wace wasa ya salau da sa'idan, da sannu za mu shigar da su wutar sa'ira, ɗaya ne daga sunan jahannama. Allah ya sa ba za mu ganta ba. Addu'ar da muke, Ubangiji Allah ya raba mu da kayan marayu. In ya shigo hannun mu Allah ya sa mu raba lafiya. Ubangiji yana ce mana mu adalci kan sha'anin marayu, saboda in kai shiru ka kalli duniyar nan kowa ya bar maraya. Kowa. In san da ka mutu ƴaƴanka magidanta ne ba za a kira su marayu ba, to ko kai baka nan cikin su wani zai tafi ya bar maka jikoki, ai jikan ka ɗanka ne. Yasa Allah yake gaya mana ga yadda za mu yi mu je iji kanmu gobe alkiyama. Allah sa mu bi daidai. Me Allah ya ce?
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أباه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Na'am.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. فريدة من الله.
Allahu akbar.
إن الله كان عليما حكيما.
Kamar Qur'ani kenan, mala ya ja doguwar aya ta Allah ya sa mu cika da imani. To ina ganin nan ya kamata mu tsaya, domin aya da ya ja ta ne mana magana dangane shi a nan gado za mu shiga. Gado kuma abu ne babba, an kira su nisful ilmi, rabin ilimi. To kaga akwai zantuttuka wadda za a karu ƙwarai da gaske. In Allah ya kai mu gobe sai mu dora na. Ko in ce rana ita ko? Abubuwan da muka faɗa Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure dan karanci ilimi Allah ya mana afuwa. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya yarda da mu. Insha Allah za mu ji gaba warwara da ayoyin gaba da za su gaya mana. Muna fata Ubangiji Allah ka ba mu nutsuwa, ka ba mu zaman lafiya, ka shiri 'ya'yanmu. Wannan damana ka sa mata albarka. Muna roƙon ka ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Shugabanni Allah ya zuba musu adalci. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka ba mu haɗin kai. Allah ka karya kafirci da kafirai, ka kare mu daga sharrinsu. Allah ka raba kan nan nasu, tanadinsu Allah mai da shi gare su. Muna roƙon ka Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ba mu aljanna, Allah ya raba mu da azabar wuta. Ubangiji muna roƙonka Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah Ubangiji sa alqur'ani da ya cece mu. Hane hane Allah sa mu hannu, umarni Allah ya sa mu bi. Allah ya shirya mana zuriyar mu, ya ba mu zaman lafiya a garin mu, a ƙasar mu. Muna roƙonka Ubangiji Allah ka kawo mana canji mai kyau. Allah ka bai musulmi haɗin kai, ka ba mu ilimi mai albarka, ka raba mu da ribatar shedan. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mata Allah ya ba su mazaje na kirki, samari Allah ya ba da kuɗin aure, wanda ake bin su bashi Allah ya warware musu. Yan kasuwa Allah ya raya kasuwancin, wanda ba jari Allah ya ba su, wanda ba gidajen haya suke gidan haya Allah ba su gidan kansu. Kuma cikin wannan addu'a ta mu yan uwa kar ku gaji. Akwai bayan Allah masu ƙoƙari game da addinin musulunci, muna musu addu'a Allah ya buɗa musu. Ga wani bawan Allah ya kawo batir, Alhaji Ma'azu, abin da ake sai da ya 9,000. Allah ya saka ma da alheri. A jona Allah safi ka daga karatu. Alhaji Ma'azu gidauniya. Wannan mutum ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka ma. Irin su dai suna da yawa. Dan akwai Alhaji Ɗanladi, akwai Alhaji Harisu, akwai Alhaji Bala, duk wannan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma ga wasu mutane ma nan, Malam Alhaji Malam Iliya daga Dan Batta da shi da Abdulrahman, duk masoyanmu ne. Ga wasu ma sun kawo mana abin nan daga wancan gari Gashuwa. Su Alhaji Inusa, Allah ya saka musu da alkhairi, da shi da wani sahibinsa. Allah ya taimaka musu, da shi Malam Haruna, duk Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Sannan akwai Alhaji Sagiru, duk waɗannan mutane ne. Akwai Alhaji Ibrahim da ɗan uwansa Alhaji Yawo, duk waɗannan Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya faranta mana gaba ɗaya. Masoyanmu duk inda suke dai Allah ka faranta mana mu da su. Allah ka taimaka mana. Akwai Alhaji Sulabici, shi ma Allah ka taimaka masa. Allah ka ba mu nasara a dukkanin al'amuranmu. Masoyanmu duk inda suke, da wadda zuciyar ta tuno da wadda ba, Allah ka ba mu nasara da mu da su. Addu'ar da muke duk da wannan da suke ɗaukar rediyon nan, Ahmed da shi Awalu, Allah ka ba su ci gaba su ma, Allah ka taimaka mana. Akwai Alhaji Usman da Wanau, wannan ba Allah shi ma Allah ba shi ci gaba.
Amin.
Allah ya taimaka mana duk dai gaba ɗaya masoyanmu, Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Shi Alhaji Usman da nasara shi ma. Duk dai sauran mutane Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya, da sauran bayan Allah da muke wannan majalisi da su, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allahumma aghnina bi halalika an haramuk wa bi fadlika amman siwak. Allahumma asturna bi sturkal jamil. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajir.